Menene cikakken sunan malam?
Bismillahir Rahmanir Rahim. To, sunana Binyamin Alhassan Umar.
Masha Allah. Malam Bunyamin, daga wace ƙasa kuma daga wane gari?
Daga Niger, capital Niamey.
Masha Allah.
Eh, Niamey.
To, a wannan jami'a ta Madina, menene ka karanta?
Eh, na yi karatu ɓangaren kuletu shari'a. Kaman da Faransanci wajenmu muna ce mai droit. Eh, droit kenan.
Kaga duk mai Faransanci ya gane me kake faɗi kenan. Sannan wane matakin karatu ka tsaya? Digiri na farko ne ko na biyu ko digiri na uku?
A digiri na farko ne. Na farko ne.
Masha Allah.
Shi ne muke ce, shi ake ce ma wannan baccalaureate.
Na'am. Shi ma da Faransanci haka kuke cewa?
Ai, da Faransanci ma haka ne.
To, da kyau.
Haka ne.
To, ta yaya za ka iya bayyana mana irin farin ciki da kake ciki na wannan rana da Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana?
To lalle babu shakka yau rana ce ta farin ciki, saboda abin da aka zo saboda shi an samu an kammala. Aikin da aka soma yau a kaɗan dai zan ce kusan shekara 4. To yau kuma gashi an samu an zo ƙarshen shi, an yi komi da komi an gama. To dole ne kuma a gode ma Allah, saboda ba ƙaramar ni'ima ce ba.
Gaskiya ne.
Don akwai da yawa sun soma, mun gansu sun je sun bar mu, wasu sun kasa, wasu duka da irin wannan yana faruwa. Amma mu alhamdulillah gashi mun samu cikin ni'ima, ni'imar da Allah ya muna, mun samu mun ida wannan karatun, alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Masha Allah. To kuma Malam Bunyamin, wane godiya kake da shi ga Jami'ar Madina da kuma gwamnatin Saudiya da ta ɗauki nauyin wannan karatu naku?
To lalle ko shakka babu dole ne a gode ma Saudiya, amma kafin a gode ma Saudiya dole ne kuma mutum ya gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Gaskiya ne.
Wanda shine ya yi mu, ya yi Saudiya din, ya yi kowa da kowa, ya yi Madina din gaba ɗaya.
Haka.
Kenan dole ne mu gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayan haka mu yi godiya ga hukuma ta Saudiya wanda take bi ƙasa ƙasa tana ɗaukan mutane domin a kawo su, a kawwana su, a koya musu addini, a ilmantar da su, su ma su je su ilmantar da wasu jama'a.
Gaskiya ne. Kuma daga Nijar, wato kana ga adadin ɗalibai da aka ɗauka yana da yawa sosai ko?
Eh, gaskiya suna ɗauka ba laifi. Sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, saboda ina gani shekarun da suka wuce suna ɗauka irin wani biyar, shida zuwa bakwai, to yanzu ya kai ana ɗaukan har sama da 20. Saboda mu dufa mu da aka ɗauko mu, ina ganin kusan mu 18 ne, amma 16 suka zo, biyu ɗin suka zo daga baya. Bayan mu kuma an samu wasu bara, mutanen sun yi mutum 20 duka sun zo, alhamdulillah.
Gaskiya ne. To daga ƙarshe, idan an koma gida, waɗanne irin abubuwa ne Malam Bunyamin yake so ya mai da hankali a kansu?
To abubuwan da nake so in mai da hankali kansu shine, na farko zan yi ƙoƙari daidai gwargwado, in Allah ya so ya yarda zan ci gaba da da'awa, zan karantar kamar da yadda kafin a zo dama ana yi. Dama wannan din wani ɗalibin ilimi dama shine zai zama aikin shi. Kuma shi wannan ɗin yin haka ɗin zai taimaka ma wajen bunƙasan iliminka. Kuma duk lokacin da mutum ya zamo ya nemi ilimi ya zo ya ajiye shi kaɗai ke amfani da shi, wata rana zai lalabo wani abu ya samu babu shi.
Gaskiya ne.
Haka ne.
To muna godiya sosai, Malam Bunyamin. Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Insha Allah.